Wani bayani da na ji aka ce wai sun gano cewa nan gaba duk ƙasan nan za a zama Shi'a ne. Su ne suka ce sun gano haka nan. To amma yanzu tun da sun gano haka nan, to yanzu za su yi ƙoƙari a mai da Shi'a ɗin ta zama ba ta gwagwarmaya ba, ta zama shi'ar bukukuwa kawai. Sai a taru a daki ƙirji da Ashura a watse, amma ba gwagwarmaya. To Shi'a ba gwagwarmaya kamar jiki ne ba rai. Ku bincika, binciken da ya nuna muku cewa nan gaba la mahalata Shi'a za a zama. Wallahi ko ban sani ba ko binciken suka yi da gaske ko kuma sun yi hasashe ne. Don mu ba mu buƙatar ma mu tambayi wannan ɗaya biyu uku, muna da alƙawura rubutattu daga zantukan a imma, lokaci ne ake jira. Allah ya ga daman cewa gaskiya ba za ta ɓoyu ba, za ta bayyana. Lokaci ne. Akwai waɗansu da suka zo bayan a lokacin Ashura, wasu 'yan uwana daga cikin garin Zaria, 'yan uwana mata haka suka zo suna gaya man abubuwan da ya faru, suna unguwan Kwarbai lokacin annan wa'annan suna ta hargido, wai su sunan su salaf. Sai na ce duk ku ƙyale su, duk ku manta da su, gaba ɗayansu duk 'ya'yansu Shi'a za su yi. Wannan la mahalata, la mahalata. Ka gama hargidon ka kakakaf, kai salaf ne, ɗanka Shi'a zai. Ya ka ƙwace na ga maka, ba yanzu muna magana duban dan ka, in Allah ya raya ka nan shekara 10, 20 ka gani. Tabbas wannan zai faru, saboda ita gaskiya sunanta gaskiya, kuma kwara ɗaya ce, kuma ita take wanzuwa. Wannan hululun da ya sa wuwo Allah ya ga daman sai ya kawo. Wannan ƙungiyar da Yahuda suke mara muku ba ku faɗa zai zo ya kawo ne. Kafin aka zo za a zo a zainame shi a rasa ne. To su ina ga muku wannan mutane su suke tunanin cewa tun da yanzu sun gano cewa za a zama Shi'a ne, to suna son yadda za su yi Shi'ar ta zama ta bukukuwa kawai. Kamar yanzu taron nan namu, sai mu taru mu tuna da shahadar Imam Musa, mu koke-koke mu watse. Sai kuma in lokacin Ashura ya zo kuma shi ma, ko nisfu Sha'ban shi ma, sai mu haɗu mu karanta sai mu watse. Sai kuma lokacin Ashura shi ma sai a sake haɗuwa, sai a sake tattaunawa, sai a watse, a bugi ƙirji a watse, sai ya zama kawai an zama Shi'a ba gwagwarmaya. To sun ke cewa to binciken da kuka yi wanda ya nuna muku shi ƙasar nan makomanta Shi'a ne, ku tambayi wa'annan da kuke gani me suka gani a Shi'an yasa suke so suke sha'awanta. Na farko, mutane sun gaji zalunci, zaluncin ya kai musu inda ya kai musu. Ku azzalumai ne, kuna kuma son zaluncin nan ne ya dawoma don ku kuke cin gajiyan zalunci din. Na biyu, mutane bayan su zalunci ya dame su, suna neman mafita, sun shafa ba inda suka gani. To a samo wani yana Shi'a ba gwagwarmaya ya miƙe kamar a lokacin Ashura, kila ma ya fashe da kuka ya ce Yazidu tsinanne ya kashe Imam Hussein, Allah ya tsine masa, ya kashe Imam. Sai kuma in ya gama ya ce to ai mu shugaban ƙasa na Abuja addu'a. Mutane za su ce a ga Yazidu nan kawai. Domin wannan ai in kana batun an kashe Imam Hussein da zalunci, ai azzalumai suka kashe shi, yanzu kuma akwai azzaluman. To she kuma zaka sa a bikin wannan kuma ka goyi ban azzaluman yanzu, wanda inda Imam Hussein zai zo yanzu wa'annan azzaluman kashe shi za su yi. Saboda haka idan kana tsammanin mutum zai yi Shi'a ba gwagwarmaya, kana ruɗan kanka ne. Na nasu akwai masu sha'awan Shi'a ba gwagwarmaya, suna son su yi business da Shi'a din, amma ya ƙi. Sai mu ce musu gaskiyar magana, wannan Shi'ar taku ba ta da kasuwa a Najeriya. Ya kamata ku yi yamma da ita.
Domin nan zalunci ya ishe mu, ba bukukuwa muke nema ba, muna neman mafita ne. Kuma mafitan mutane suka gani a Shi'a ɗin, suka ga mutane na farko sun tsaya kan gaskiya tsakani ga Allah akan addini, kuma suna da da amana, sannan kuma sun tsaya kyam ga su sadaukar da rai da sauran irin wannan abubuwan ke burge su. Nan ban ce kowa da kowa ba, amma akalla wasu. To sai mu ce mu in dai batun a ce wai za a yi amfani da ƙarfi ne wai sai a murƙushe abu, sai mu ce gaskiya kuna wauta ne. Amma ala ayi halin magana dai za mu yi ta, mun san la mahalata za ku yi hauka. Shi yasa ma muke bikin ranar shahidai.